Da zafi-zafin su daga ɓangaren ƙasar Amurka sun nuna cewa akwai yiwuwar ɗaukar sabbin matakan soja akan ƙasar Iran nan ba da jimawa ba. A cikin waɗansu sabbin rahotanni da kafar The Wall Street Journal sun bayyana cewa akwai yiwuwar shugaban ƙasar Amurka Trump ya amince da wani sabon ƙuduri a cikin kwanaki masu zuwa kaɗan a nan gaba domin amincewa da ɗaukar sabbin matakan soji akan ƙasar Iran. A cikin waɗansu sabbin majiyoyi daga fadar gwamnatin Washington DC sun bayyana cewa a halin yanzu ana ci gaba da tafka muhawara da kuma zazzafa tattaunawa a kan shirin ɗaukar sabbin matakai kan shirin nukiliyar ƙasar Iran, wanda ke alakanta yiwuwar ɗaukar wasu sabbin matakan soji a kan ƙasar cikin waɗansu kwanaki ƙalilan masu zuwa. Al'amarin da yake ƙara janyo suka da kuma ƙara dagula dangantaka tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu. Rahoton ya nuna cewa yiwuwar ɗaukan wannan matakai na nufin matsin lamba ga ƙasar Iran domin tirsasa wa ƙasar watsar da shirinta a lokacin da ake ci gaba da samun saɓani da kuma samun turka-turka tsakanin Amurka da ƙasar Iran akan yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai zuwa yanzu babu wata sanarwar gwamnati kai tsaye da take nufin cewa an riga an zartar da wannan mataki, sai dai an bayyana cewa akwai yiwuwar zaɓin matakan diflomasiyya domin gujewa komawa cikin rikici kai tsaye, lamarin da ka iya ƙara ta'azzara al'amuran yankin baki ɗaya. Masana game da harkokin siyasa dai na ci gaba da gargaɗin cewa duk wani ɗaukan matakin soja tare da komawa wannan rikici kai tsaye ka iya ƙara ta'azzara al'amura tare da shafar tattalin arzikin waɗansu ƙasashe, al'amarin da ka iya zama wa duniya wani hali na tsaka mai wuya. Shin waɗannan kalamai na nufin wani sabon rikici ne ko kuwa matsin lamba ce kawai? Ra'ayinka na da matuƙar muhimmanci.
An samu mummunan karan batta tsakanin rundunar sojoji na ƙasar Iran na ruwa da rundunar sojojin Amurka a gaban tekun Arabia nan yankin mashigan Hormuz. Wato wannan karan battan ya faru ne a daidai lokacin da rundunar sojan ƙasar Amurka ta kai mu wani jirgin ruwa na dakon mai na Iran hari, wanda ba tare da ƙaƙƙautawa ba, an ce cikin minti 5 rundunar sojojin ƙasar Iran ta ƙaddamar da hare-hare akan rundunar sojojin Amurka, wanda ta lalata jiragen yaƙin Amurka guda uku na ruwa, wanda su kuma rundunar sojojin Amurka suka kai hari a yankin Bandar Abbas da wasu sauran yankuna a nan kudancin ƙasar Iran a gaban teku, wanda ba da ƙaƙƙautawa ba ita ma rundunar sojan ƙasar Iran ta ƙara mai da martani akan wasu sansanonin sojojin Amurka da ke kan ruwa a nan yankin mashigan Hormuz. Iran ta ce muddin aka ƙara irin wannan abin, za ta ƙara mai da martani daidai yadda aka kai mata. Kuma har an ji tsoro ma tsagaita wutar nan zai watse, amma bayanin da ke fitowa shine tsagaita wutar na nan. Har shugaba Trump na Amurka ya fito yake cewa wannan ɗan karan battan da aka yi bai kai tsagaita wutan ya watse ba. Kuma a karan battan ma da aka yi, wai sojojin Amurka ne suka samu nasara akan sojojin ƙasar Iran, haka ya ce. Amma bayanai sun fito ba gaskiya bane maganan shi, wanda ta yi tsami sosai, amma kuma yanzu komai ya daidaitu. Kuma ƙasar Iran ta ce tana bincike, muddin harin da aka kai mata akwai hannun ƙasar United Arab Emirates, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, to ba da jimawa ba, within 24 hours, awa 24, za ta ƙaddamar da hare-hare a ƙasan. Yanzu halin da ake ciki kenan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. A karan farko kusan shekara 40, abubuwa na canzawa a yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya, kai world order ma na canzawa sosai, wanda ƙasar Saudi Arabia banda hana ƙasar Amurka ci gaba da yin kutse a mashigan Hormuz, wannan labarin ya tabbata, ta kuma hana rundunar sojojin Amurka amfani da sansanoninta da barikokinta da duk wani abu mallakin ƙasar Saudi Arabia. Rundunar sojan na ƙasar Saudi Arabia ta hana sojoji da rundunar sojan Amurka ne saboda ta ce muddin ta ba da dama, Iran za ta kai mata hare-hare, wanda ita kuma ba ta son faɗa da ƙasar Iran ko tashin hankali irin wannan, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya, saboda zai kawo matsaloli. Daman shi yarima mai jiran gado na ƙasar Saudi Arabia a jiya an ce sun yi waya kusan awa 2 da shugaba Trump na Amurka, wanda ya jaddada ma shugaba Trump nuna rashin goyon bayan ƙasar Saudi Arabia da ci gaba da yaƙi ma gaba ɗaya a yankin Gabas ta Tsakiya. Ya nuna mai irin lalacewa da tattalin arzikin ƙasashen Larabawa suka yi da kuma irin tsamin dangantaka da yake afkuwa tsakanin Iran da ƙasashen. Kuma ya nuna ma shugaba Trump irin yanayin yanda Suke zaunan lafiya da ƙasar Iran, amma sanadiyan Amurka kuma yana so ya lalace, kuma ƙasar Iran ta fi su ƙarfin soja ta sama, ta ƙasa, ta ruwa, ta komai. To saboda haka su suna cikin tsaka mai wuya a dakatar da wannan yaƙin. Bayanan da muka samu daga kafafen yaɗa labarai da dama kenan na duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. Ma a comment section, wani shawara za ku ba mu Saudi Arabia akan haɗin gwiwa da ƙasar Amurka da suke yi? Ga dai matsalolin da ke faruwa. Na gode.